Sanda sun kama wani ɗan shekara 53 da ake zargin yana ƙerawa tare da sayarwa 'yan bindiga rigar kare harsashi. 'Yan sanda a jihar Katsina sun kama wani mutum ɗan shekara 53 wanda ake zargin ya ƙware wurin ƙerawa 'yan bindiga da ɓata-gari rigar kariya daga harsashi tare da yi masu addu'a ta neman sa'a. Kakakin 'yan sandan jihar, Gambo Isa ya faɗa wa 'yan jarida Katsina ranar Talata, 20 ga watan Nuwamba, cewa wanda ake zargin yana zaune ne a layin Maiduguri a ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar. Kan nawa bokan ke sayarwa 'yan bindiga rigar kare harsashin? Ya ƙara da cewa wanda ake zargin yana ƙerawa tare da sayar da rigar kariya daga harsashin kan Naira 60,000 kowane guda ɗaya daga ɓata-garin 'yan bindigan a Katsina da Kaduna da Zamfara. Isa ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya amsa laifinsa yayin da ake masa tambayoyi. Ya ce 'yan sandan sun gano rigunan kare harsashi na asiri da wasu layu da guru daga hannun wanda ake zargin. Kakakin 'yan sandan ya ce wanda ake zargin ya saba yi wa 'yan bindiga addu'o'i kada jami'an tsaro su kama su yayin da suke kai hari. Sojoji sun ceto mutum uku da ƙona sansanonin 'yan bindiga a Kaduna. Rahotanni daga jihar Kaduna na cewa jami'an tsaro sun ceto mutum uku da aka yi garkuwa da su a sansanonin masu garkuwa da mutane. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar, Samuel Aruwan, ne ya tabbatar da hakan inda ya ce an gano gawarwakin mutum biyu waɗanda aka yi garkuwa da su. Dakarun Operation Forest Sanity ne suka kai samame a ƙananan hukumomin Chikun da Kachia da Kajuru, inda suka lalata sansanoni da dama na 'yan bindiga. Gwamnatin Kaduna ta bayyana cewa tun farko dakarun na Operation Forest Sanity ne suka yi musayar wuta da 'yan bindiga a kusa da Kwanti da ke ƙaramar hukumar Chikun. Bayan 'yan bindigar sun afka cikin daji, sai suka bar babura waɗanda daga baya dakarun suka ƙwato. Kuma sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 24 a yankin tafkin Chadi. Rahotanni sun bayyana cewa a wasu jerin hare-hare da jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya suka kai, sun kashe mayaƙan ƙungiyar ISWAP 24 da ke samun horo a wani sansani kan yadda ake sarrafa bama-bamai a yankin Chadi. An kai harin ne a wani makon Tumbin Hamma, ɗaya daga cikin sansanonin da aka gano ana baiwa 'yan ƙungiyar horo a tafkin Chadi. A cewar wata majiya mai ƙarfi, 'yan ta'addan suna samun horon sarrafa makamai da bama-bamai ne a wurin na tsawon kwanaki 6 a jere. A wani lamarin kuma, wani jirgin saman NAF da ke ƙarƙashin Rundunar Sojin Sama ta Operation Haɗin Kai ya kai wasu hare-hare a wuraren da 'yan ta'addan suke tumbin da ke kusa da tafkin Chadi. Mutum tara sun rasu a wurin haƙar gwal a Pakistan. Hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun bayyana cewa fashewar gas a wurin haƙar gwal ta yi sanadin mutuwar ma'aikata tara a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Wani jami'i ya ce akwai ma'aikata 13 a wurin haƙar gwal ɗin a lokacin da lamarin ya faru a gundumar Orakzai. Sauran masu haƙar ma'adanan huɗu an ceto su daga ɓaraguzai kuma sun samu raunuka. Wani rahoto ya bayyana cewa fashewar ta jawo wurin haƙar ma'adanan ya rushe. Ƙungiyoyi sun koka kan cewa ƙarancin kayayyakin kariya da kuma rashin yanayi mai kyau ga ma'aikata yakan jawo irin haka a wasu lokutan. Bam ya kashe ɗalibai a wata makaranta a Afghanistan. Aƙalla mutum 17 ne aka kashe, 26 kuma suka samu raunuka bayan an kai wani harin bam a wata makarantar addini a arewacin Afghanistan. Harin ya faru ne a birnin Aybak da ke lardin Samangan, inda aka ce an kashe shi daidai lokacin da ake kammala addu'o'i. Akasarin waɗanda aka kashe ana zaton yara ne da ke tsakanin shekara 9 zuwa shekara 15, kamar yadda wani ya shaidawa BBC. Babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki nauyin harin, haka kuma akwai yiwuwar adadin waɗanda suka rasu zai iya ƙaruwa. Wani likita a asibitin yankin ya bayyana cewa akasarin waɗanda lamarin ya rutsa da su ɗalibai ne a makaranta. IS ta sanar da kashe shugabanta tare da naɗa wani sabo. Ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta IS ta sanar da rasuwar shugabanta, Abu al-Hassan al-Hashemi al-Qurayshi. Wani saƙon murya na kakakin ƙungiyar ya ce an kashe shi ne a lokacin yana faɗa da waɗanda ya kira "maƙiya Ubangiji", amma kuma bai yi wani ƙarin bayani ba. A watan Maris ya zama shugaba bayan da tsohon shugaban ya kashe kansa a lokacin da dakarun Amurka suka kai masa hari a arewa maso yammacin Siriya. Kakakin ya ce sabon shugaban shi ne Abu al-Hassan al-Husseini al-Qurayshi, amma ba a bayyana ƙasar da ya fito ba.
Sai dai ya bayyana Abu al-Hussein a matsayin gogaggen ɗan jihadi, sa'an nan ya buƙaci 'yan ƙungiyar su yi masa mubaya'a. A wani saƙo a shafin Telegiram, ƙungiyar Al-Ƙa'ida ta ce an daɗe da kashe shugaban na IS. Ana tunanin cewa ƙungiyar IS na da mayaƙa tsakanin 6,000 zuwa 10,000 a ƙasashen Iraki da Siriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙungiyar na da mabiya sosai a ƙasashen Afghanistan da Somalia da kuma Tafkin Chadi.